Al'umman da ke zamne a nan cikin Menoni da Centre Vert, wa'inda gwamnati ta buƙaci su bar wurarensu cikin ɗan lokaci ƙanƙane, sun dai samu ganawa da ɗan majalisar mashawarta na CCR da ke kula da ɓangaren da ya shafi yin sulhu a tsakanin al'umma, cewa da Alhaji Hambali. A wannan zaman dai, wannan karon har ma da waɗanda suke da asalin masu wurin ne sun halarci wannan zaman taron. Ga dai irin yadda ɗaya daga cikinsu yake cewa a gaban manema labarai.
Muka taho wuri ne, lalle ko shi ne magabata na hwarin da ya karɓe mu, ya saurare mu, ya ji kukan da ke gare mu, ya ce to in Allah ya yarda mu masu gona da ya ce ba a samu da mu ba cikin shawara ta farin, in Allah yarda za a shawarta da mu da baya. Yanzu zai ƙoƙari ya je ya ga mai ƙasa ko inda ya kamata ya je da duk yana zuwa don a saurare shi, a ji abin da an matsalar mu. To mu abin da ke gare mu, takardu na waɗanda kundin dokokin da ke gare mu, mun kawo iri-iri, mun bashi, mun damƙa ga hannu ne. Shi ko ya ɗauki alkawari in Allah yarda ba gajiya ba gaba, in Allah yarda zai je ya faɗa ma hukuma ya ji abin da za a samu. Kaman game da harkar roshe-roshen nan ma mun yi magana, amma wanda ke kula da gidaje shi ma yana zuwa ya yi magana. Mu abin da ba mu gane ba, in dai akwai kaman amshewa, gwamnati wajibi ne in ya tashi ya amshe wuri ya amshe, amma akwai waɗansu abubuwa da ya kamata a bi irin ta yadda ya kamata shi bi shi kai ga amsawa.
Sun dai ce sun sa kira ne da lausassan murya ga gwamnati da ya duba halin da za su shiga ciki a wannan lokacin na damana da su da iyalansu idan har ba su samu alƙiblar da suka bi ba.
A je a haɗa ma iko ƙarya, abin da ba ka'idance ba ne, in ka yi shi kamar ka yi ƙarya. Ni maganan nan da ni kai, akwai dokokin da ke ga hannuna, akwai dai wanda aka ce ma loi 61 30, 61 37 da sauransu har zuwa 2008 37 kin ina da shi. Ban ga inda an kai irin wannan aika nan, ban ga inda an kai aikin nan ba a sa masu abu a ciki. Saboda in ana so abu ya ci gaba sai an gama da mai abu ha. Da Zabarmanci na muka ta birni fula isa dumba banda. Oh, hullan abin gashi gyado ba a yanke shi ba ya gare shi. Shi ya kawo ana hawa ana saukan nan, ba wani abu ba ne. Yanzu mun mai da komai ga hannun gwamnati.
'Yan ƙasa dai sun tsura ido sun kuma kasa kunne domin jin yadda za ta kaya a tsakanin gwamnati da kuma talakawan shi.